Jama'a barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na rahotanni daga jihohinmu. Shirin da muke kawo muku rahotanni daban-daban waɗanda kuma suka shafi rayuwar bil'adama. A cikin rahotannin namu na wannan mako za mu soma da jihar Zamfara, inda gwamnatin jihar Zamfara ta ba da sanarwar kama wasu sojoji ɓata gari da aka kama suna ba da bayanan sirri da kuma sayarwa da 'yan ta'addan jihar Zamfara makamai domin biyan buƙatunsu. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar Zamfara, Alhaji Ibrahim Magaji Dosara, ne ya bayyana hakan a lokacin da yake wa manema labarai bayanin ci gaba da aka samu game da harkar tsaro a jihar a ofishinsa da ke garin Gusau. Ga wakilinmu Bello Muhammad Dosara ɗauke da ƙarin bayani.
Alhaji Ibrahim Dosara ya ce gwamnatin Zamfara ta samu rahoto daga hukumar 'yan sanda na samun nasarar cafke mutane bakwai da suka dukufa wajen taimaka ma 'yan ta'adda a jihar Zamfara. Waɗanda aka kama dai sun haɗa da sojoji da wani likita da sauran mutane biyar da ake zargi da mayar da hannun agogo baya ta fannin tsaro.
Jami'an 'yan sanda a jihar Zamfara sun yi wani namijin ƙoƙari na kama waɗansu jami'an tsaro da suke wato gurgunta tare da lalata aikin da ake yi na tabbatar da tsaro a jihar Zamfara. Alal misali, akwai wasu jami'an tsaro waɗanda a halin yanzu suke cikin aikin tsaron, suke amfani da wannan dama da suke da ita wajen sayar ma 'yan ta'adda da makamai da waɗansu kayayyaki da suke buƙata domin su yaƙi 'yan uwansu sojoji da suke yaƙi da waɗannan 'yan ta'adda. Wannan ba ƙaramin illa ba ce ƙwarai da gaske ga wannan ƙoƙari da ake yi, in ji gwamnatin tarayya da jami'an 'yan sanda da jami'an tsaro da kuma gwamnatin jihar Zamfara, wajen ganin an samu zaman lafiya da kwanciyar hankali da lumana a wannan jiha tamu.
Kamar yadda kwamishinan ya faɗa, wanda ake zargi na ɗaya an kama shi da alburushi 20 lokacin da yake miƙa ma wanda zai sayar alburushin mai suna Kabiru Bashir da ke ƙauyen Maniya. Wanda ake tuhuma na biyu, wanda ya fito daga jihar Sokoto, an kama shi da kayan sojoji da kuma rigar kariya ta sojoji guda tara da kuma kakin sojoji kala huɗu da safar hannu ta sojoji kala huɗu da katin ATM biyu na bankin First Bank. An ƙara samun takardar shaidar aikin ta soja da kuma salula ƙirar Samsung.
Ɗaya kuma an kama shi ya fito daga Sokoto ya shigo jihar Zamfara domin ya sayar da irin waɗannan makamai da kayayyakin yaƙi ga 'yan ta'adda. Yayin da ɗaya daga cikinsu, wanda likita ne a yankin Shinkafi, shi ma an kama shi yana sayar da irin waɗannan kayan yaƙi na jami'an tsaro na soja ga 'yan ta'adda. Haka zalika an kama waɗansu mutane daga cikinsu har da wani da ya fito daga ƙaramar hukumar mulki ta Musawa a jihar Katsina yana sayar da makamai ga 'yan ta'adda. A taƙaice an kama mutane bakwai waɗanda daga cikinsu jami'an tsaro ne na soja, wanda kuma ba za mu ambaci sunansu ba a wannan wuri saboda mun riga mun bayar da al'amarin ga jami'an soja da hukumomin soja domin su tabbatar da bincike tare kuma da hukunta su. Na yi imani idan sun gama za su sanar da 'yan jaridu ko su wane ne waɗannan mutane.
Sai kuma jihar Katsina, a yayin da al'ummar musulmi suka fara azumi, wanda yana ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci. Al'ummar na buƙatar wasu abubuwan more rayuwa da za su taimaka musu wajen gudanar da azumin cikin sauƙi. Ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan more rayuwa shine wutar lantarki, wadda za ta taimaka musu wajen gudanar da abubuwa da dama. A wannan rahoto na musamman da wakilinmu a jihar Katsina, Sirajo Ɗanlami Malumfashi, ya haɗa mana, ya bayyana yadda wasu yankunan jihar ke fama da rashin wutar lantarki. Ga rahoton da ya haɗa mana. A wannan rahoto na musamman da wakilinmu a jihar Katsina, Siraju Ɗanlami Malumfashi, ya haɗa mana, ya bayyana yadda wasu yankunan jihar ke fama da rashin wutar lantarki. Ga rahoton nashi.
Wutar lantarki na ɗaya daga cikin abubuwan more rayuwar da har yanzu 'yan Najeriya ba su wadatu da ita ba, duk kuwa da cewa tana taimakawa sosai ga cigaban tattalin arzikin ƙasa. To kamar kuma irin wannan lokaci na azumi, al'umma na ƙara buƙatuwar wutar lantarkin, musamman don amfani da abubuwan kawo sanyi ko abubuwan da za su samu sauƙi wanda suka haɗa da fanka, AC da ma na'urar sanyaya ruwa don samun ruwan sanyi ko ma ƙanƙara. To sai dai bayan shigowar watan na azumi, wasu yankuna a nan jihar Katsina sun fada cikin matsalar ta rashin wutar lantarki, kamar yadda SBTV ta gano. Wasu da dama da suka zanta da SBTV din sun koka kan matsalar wutar ta lantarki, yayin da wasu kuma suka nuna ba laifi, ana samu daidai gwargwado. Saɓanin abin da wani Malam Kabir Mobil, wanda ya nemi ba sai an ɗauki hoton shi ba, ya ce na suna kai har awa 24 ba wutar lantarkin a yankinsu. Shi kuwa Jamilu Ruwaya da SBTV ta haɗu da shi ya je sayan kankara, ya ce duk da akwai matsalar amma da sauƙi.
Wata ɗaya da wuce gaskiya wuta ko tsafta ma ba mu samu ba, ta zauna. Amma cikin satin nan tana ƙoƙarin ƙara inganta wutai domin wannan wata mai albarka a samu ingantuwar wutai, mutane su amfana. To sai zama an samu tuntuɓe daga jiya zuwa yau, sai wutan bata zauna ba. To wannan dalilin shi yasa za a ga da yawa an kabi masu azumi za a ga suna ta ƙoƙarin neman kayan sanyi, kankara ce da ruwa. Wannan
To koya matsalar wutar lantarkin take ga teloli waɗanda su ma a yanzu haka suke cikin buƙatuwar ta wutar lantarki, kasancewar suna aikin ɗinki na sallah? Habibu wani matashi ne kuma tela, shi ma ya bayyana ma SBTV cewa suna samun wutar ba laifi, to amma sai dai a hankali, kamar yadda ya saida ma SBTV ɗin.
Wutar sai a hankali, saboda suna ba mu ita daga safe ne kawai zuwa azahar, ba su ba mu ita da daddare. Amma kuma yanzu cikin ikon Allah muna samun ta, wani lokacin suna kawo ta ƙarfe 10 har zuwa la'asar, wani lokacin kuma suna kawo ta daga la'asar zuwa magariba, sannan kuma bayan sallar magariba haka zuwa isha'i suna kawo mana ita har zuwa 12, ko kuma daga ƙarfe 12 zuwa lokacin sahur muna samun wuta wannan.
Wasu kuma masu amfani da wutar misali a gidajensu na nuna cewa sun so a ce wutar ta ƙara inganta saɓanin yadda aka riƙa samun ta kafin azumi, domin su samu su ƙara samun sauƙi a cikin wannan lokaci na azumi da kuma ake kwaɗa rana. To sai dai duk da jami'an kula da wutar ta lantarki masu kula da kamfanin wutar na jihohin Kano, Jigawa da kuma Katsina sun ƙi yadda su ce mani uffan akan matsalar ta wutar lantarki. Wasu ƙananan ma'aikatan da suka nemi na sakaye suna da kuma hotunansu sun shaida min cewa gaskiyar matsalar daga sama ce, wato yawan adadin da ake badawa ne na wutar shine ya ragu, abin da ya tilasta dole ake rarraba wutar yanki-yanki, yadda in wasu sun samu a wannan yankin, wasu kuma sai su samu a wancan yanki. Daga jihar Katsina, Siraj Lami Malumfashi a labaran SBTV.
Sai kuma rahoton Muryar Duniya. A ranar 16 ga watan Afrilu na kowace shekara, Majalisar Ɗinkin Duniya na ware ta domin bikin Ranar Murya ta Duniya. A ranar 16 ga watan Afrilu na kowace shekara, Majalisar Ɗinkin Duniya na ware ta ne domin bikin Ranar Murya ta Duniya, wanda aka fara gudanar da bikin tun a shekara ta 2002. A dalili da haka ne, wakilin gidan talabijin na Standard Voice a jihar Katsina, Siraju Ɗanlami Malumfashi, ya duba tarihi da muhimmancin wannan rana, sannan ya haɗa mana wannan rahoton.
Ranar murya ko amo ta duniya ana gudanar da ita ne a duk ranar 16 ga watan Afrilun kowace shekara. Ranar da aka ɗauke ta a matsayin rana ta musamman, ana amfani da ita wajen nazari da duba akan muhimmancin ita murya ko amo, tare da faɗakar da al'umma kan yadda suke watsi da wannan baiwa da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba su. Domin kuwa jama'a da dama na karkatar da wannan dama ta hanyar mai da hankali wajen zuƙa ko shan wasu abubuwa da ma yin wasu surutai da ka iya cutar da jin nasu. Bugu da ƙari, jama'a a wasu lokutan suna watsi da muhimmancin kula da wurare da wuraren da ke kawo masu ji ko amansu. Taken wannan rana ta yau shine duniya ɗaya mai ɗauke da muryoyi da yawa mabambanta. Ita dai wannan rana, wasu masana harkar kula da wuraren da ke fitar da amo da samar da ji ne na 'yan asalin ƙasar Braziliya suka fara ta a shekarar 1999 a ƙarƙashin jagorancin Dr. Nidio Stephen. Daga baya sai gwamnatin ƙasar ta Brazil ta ga muhimmancin abun, inda kuma ta maida shi a matsayin rana ta musamman a ƙasar duk ranar 16 ga wannan wata, inda Kuma ƙasashe irin su Argentina da Portugal suka biyo baya wajen mara masu. To amma ganin yadda wata cibiya mai kula da yin tiyata abin da ya shafi kai da dangoginsa a Amurka ta ma ta fara wannan biki a shekara ta 2002, sai Majalisar Ɗinkin Duniya ta mai da ita wannan rana a matsayin rana ta musamman ta duniya. Wannan rana ana amfani da ita wajen faɗakar da mutane akan muhimmancin murya ko amo ga ɗan adam da yadda zai kula da ita. Sannan kuma ana faɗakar da su wajen fahimtar muryarsu a matsayin wata baiwa daga wata baiwa a gare su. Ranar ma ana taɓo tarihin wasu da suka rasa ko samu matsalar muryarsu, ana ma taɓo ƙoƙarin da wasu suka yi da faɗi tashin da suka yi na magance matsalar muryar tasu. A dai wannan rana, likitoci da sauran masana na haɗuwa domin tattauna hanyoyin da za a rage samun akan matsalolin da suka shafi murya ko amo da ma yadda za a inganta su. Wani muhimmanci a kan wannan rana kuma shine a ƙara faɗakar da jama'a na ganin suna kula da muryoyinsu da ma yadda za su amfani da su wajen neman kowane irin taimako da ma koyarwa da su da ita wannan murya tasu. Daga jihar Katsina, Sirajo Ɗanlami Malumfashi a labaran SVTV.
Bari mu gangara jihar Kano, inda aka bayyana watan Ramadan mai alfarma a matsayin watan gafara da kuma rahama. Babban limamin Kano, Farfesa Sani Zaharaddin, shine ya bayyana hakan a yayin da yake gabatar da huɗubar Juma'a ta wannan makon a babban masallacin Juma'a na Mai Martaba Sarkin Kano. Ga wakilinmu Musbahu Shehu Bala Cediyar An Gurasa da kuma abin da ya kalato mana.
Farfesa Sani Zaharuddin ya ce babbar baiwa ce da Allah Subhanahu wa Ta'ala yake wa dukkan musulmi da ya riski watan na Ramadana, duba ga irin tarin baiwa da ni'imomin da Ubangiji ya tanada a cikin watan.
Rana muka samu muka da wannan wata mai albarka kuma wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam a farkon sa rahama ne, tsakiyarsa gafara ne daga Ubangiji, ƙarshensa kuma aminci ne daga wuta, cewa musulmi za su ba za su wuta ba. Saboda haka muna fata wannan wata ya zama mai albarka gare mu, kowa ya riƙe kamar yadda Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya saukar da Alƙur'ani, yake gaya mana cewa ya saukar da shi, ya koyar mana wata Ramadana, azumi a wata Ramadana, da duk musulmi da musulma ya waje ba lallai su azumi. Saboda haka muna fata a lafiya kuma gama lafiya kuma.
Babban limamin ya kuma buƙaci dukkanin al'ummar musulmi da su yi amfani da watan na Ramadana domin tallafawa marasa ƙarfi, musamman mata, a cikin watan. Duba ga irin gwaggwaɓar ladan da Allah ya tanadarwa dukkanin waɗanda suka ciyar a cikin watan.
Musulmi su koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, su taimaka wa 'yan uwa, su taimaka wa makwabta, su taimaka wa mata, musamman waɗanda mazajen suka rasu, yara marayu, a taimaka musu da abinci, a taimaka musu da sutura. Allah kuma shi ne mai karɓar.
Ba shi Bala ce ɗayan gurasa a labaran SVTV.
Duk da a cikin jihar ta Kano al'umma sun koka bisa ga yadda farashin kayan abinci ya tashi saɓanin yadda ake sai da su a baya. Wakilin Gaddafi Yakubu ya haɗa mana wannan rahoton.
Yayin da al'ummar musulmi suka dukufa wajen gudanar da azumin watan Ramadana, a ɓangare guda kuma sun koka bisa yanayin tsadar kayan abinci. Kasuwar Singa kasuwa ce da ke nan Kano wacce ta shahara wajen sai da kayayyakin abinci. Mun shiga kasuwar domin jin ra'ayin al'umma da kuma koya farashin kayan abincin yake a da da kuma yanzu.
Sakamakon bana ba ciniki kamar da yanda ake.
A gaskiya ne.
Kin ga kamar wannan ana sai da ita 20,500, 21,000. Wannan kuma 19,000 zuwa 19,500. Wannan kuma IPY muna sai da ita 20,000 zuwa 20,500. Saboda ba ciniki kamar yadda ake da can baya.
Wato akwai wanda suka ƙaru kuma akwai wanda ya sauka.
Kamar wanne ne da wanne wanda suka ƙaru kuma wanne ne ya sauka?
Yawa, kamar shinkafa ita ta ƙaru ne, da muna saida ta dubu umza ne muke saidawa.
Na'am.
Da muna saida ta 20,000, to yanzu ta koma 21,000.
Na'am.
Sannan kuma kamar madara yanzu jini da muna saida ta, ita kuma ta sauka ne, madara jini.
Na'am.
Da muna saida ta 21,000 ko da 700, yanzu ta dawo da 20,200 ma, 20,000 da ana saidawa.
Na'am.
Sannan kuma akwai ga su tuyu bamba nan da su Hilux da su lemu da su, wannan gaskiya duk sun ɗan ƙaru ne. To kin ga ko dole mun ya zo mana muna lissafi da ya muka saye shi a hannun manyan dila, kuma sannan a su ma masu ɗauko mana kayan ya suka ɗauko mana shi. Kin ga mu ma dole muna aunawa ne da wannan Muke ɗan kallon kayan namu ma muke ƙarawa saboda mu ma da za mu samu mu dan samu. Dan kin ga kamar irin waɗannan mu a wurin ma wani bai wuce mutum ₦50, ₦100 ba aka can. Kin gani? To shine ya samu daga can manyan dilolin da muke samu wannan.
To gaskiya madarar da muke sayowa ga ta nan daban-daban, akwai su Cowbell, su Kerry Gold, su Lactoris, su Dano. Farashin da ake sayowa dai a yanzu azumi bai ƙaru ba gaskiya.
Kamar yadda ake sai da shi farashin sa na da har yanzu
kamar da muke sayowa na da haka yake har yanzu, ba ƙara ko kwabo.
To yanzu akan nawa nawa kenan kowanne ake sai da shi farashin sa?
Kamar Dalo ta buhu muna sai da ita 41,500, kuma kafin azumi ma 41,500 muke sai da ita, ba su mata ƙari ba. Kamar Lactoris muna sai da ita 44,500 zuwa 45, kuma kafin azumi ma haka muke sai da ita.
To ga kuma yadda muka tattauna da su ma kansu masu sayan.
An samu ƙari amma ba sosai ba. Bisa gaskiya ƙarin da aka samu ɗan kaɗan kaɗan. Gaskiya bana Allah sa abin ya tafi haka, talaka zai ɗan samu sauƙi. Tunda ƙarin yadda ake samu da wannan shekarar da shekaru da suka wuce da ɗan saɓani. Ƙarin kaɗan kaɗan ne, ba wai ƙari ne mai tada hankali ba gaskiya.
Kamar wani kaya da wani kaya ne suka samu ƙari akan yadda da ake siyan ta?
To misali na siyi makaroni. Makaroni buwa abin da muke sayan ta da 3,000 ce da 800 da wani abu. To amma yau dai abin da na sayi ta da 900. Kin ga ai ba ƙari ne wanda zai tada hankali. To akwai kuma taliya Crown. Muna sayan ta 4,000, 4,000 ba kaɗan. To amma yau ta kai 4,000 da naira 50.
Da fatan 'yan kasuwa za su yi sauƙi albarkacin wannan wata na Ramadana. Daga jihar Kano, Gaddafi Yakubu a labaran SVTV.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars ta ƙulla yarjejeniyar watanni 6 da tsohon ɗan wasan Leicester City ta ƙasar Ingila, wani abu da ba a saba gani ba da ɗan wasan da ke wasa a ƙasar waje ya dawo gida da wasa. Ga wakilinmu Musbahu Shehu Bala ce ɗar an gurasa da kuma abin da ya haɗa mana.
Kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasa Super Eagles Ahmad Musa zai sanya riga mai namba 7 wacce dama ita ce ya sanya lokacin da ya fafata wasansa a ƙungiyar ta Kano Pillars shekaru 10 da suka gabata, lokacin da ƙungiyar ta Kano Pillars ta gabatar da shi a sakatariyarta. Musa ya ce ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars ba tare da ya ɗaga gasar League ta Najeriya ba, amma ya dawo kuma fatansa shine ya taimaka ƙungiyar ta Kano Pillars ta lashe gasar. Ya kuma tabbatar da cewa ba rashin ƙungiyar da zai je a ƙasashen Turai ne ya sanya shi zai buga ƙungiyar ta Kano Pillars ba. Shi dai yana da dalilansa na ƙashin kansa da ya sanya yake fatan ya sake fafata wasansa a ƙungiyar.
Daga Jude na zo Kano Pillars, kuma daga Kano Pillars zai na fita zuwa ƙasar waje, kuma yanzu na dawo gida akan buga ƙwallo. So I think ba wani abu bane, ya kamata duk inda ka fara ya kamata ka tana da shi wata rana. Burin kenan kafin nan bar Kano Pillars, ina ga na gama na biyu ne, tunda yanzu na dawo ina son gama na farko. In na dawo kan na dawo ƙwallon Najeriya shine wani laifi? Ai daga nan na fara, in ban dawo ba ina ya kamata in koma? Fata na shine kamar da na faɗa, yanzu muna na biyu, kuma Allah idan na so kafin nan gama mu koma na ɗaya.
Ko da yake jawabi bayan da Ahmad Musa yanke shawarar komawa ƙungiyar ta Kano Pillars, mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasa Super Eagles Ghana Ro ya ce komawar da Musa ya yi Kano Pillars babban al'amari ne, kuma zai ba shi damar samun kasashi da kuzari, kuma abu ne mai kyau. Abin da ranakun da za a fafata wasan kusa da na ƙarshe na gasar zakarun ƙungiyar ƙwallon ƙafar nahiyar Turai, amma da na ƙaramar gasar ta Europa, bayan da aka kammala buga wasannin gab da na kusa da ƙarshe kwata final, inda zuwa yanzu za a buga wasan zagayen wasan farko a ranar 27 ga wannan wata da muke ciki. Kana a buga wasanni na biyu a ranar 28 ga wannan wata na Afrilu, inda Real Madrid za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain. Sai mako na gaba ƙungiyoyin Chelsea da Manchester City su ne za su karɓi bakuncin karawa ta bibiyu. Real Madrid da Chelsea za su fafata a ranar Talata 27 ga watan Afrilu ko kuma Laraba 28 ga watan.
Hukumar lura da wasannin ƙwallon ƙafar nahiyar Turai ta baiwa birnin Rome damar karɓar bakuncin gasar cin kofin ƙasashen nahiyar Turai ta shekara ta 2020, wacce aka ɗage ta aka kuma sauya mata lokaci zuwa wannan shekarar sakamakon annobar COVID-19. Jadawalin gasar cin kofin Turan da ya nuna cewa birnin Rome ɗin shi zai karɓi bakuncin wasannin farko da za a gudanar na gasar haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen Turkiyya da kuma ƙasar Italiya. Za a baiwa 'yan kallo damar baiwa idanunsu abinci kai tsaye a yayin wasannin da za a gudanar a babban filin wasa na Rome. Ɗan wasan ƙasar Sweden Zlatan Ibrahimovic yana fuskantar dakatarwa daga buga harkokin wasannin ƙwallon ƙafa har na tsawon shekaru 3 a ƙarƙashin dokokin hukumar UEFA da kuma hukumar FIFA. Muddin aka samu Ibrahimovic da laifi, za a haramta mishi wasanni na tsawon shekaru 3, inda ake zarginsa da alaƙa wani kamfani na caca a ƙasar Malta tun a shekara ta 2019. Ya kuma samu ribar kuɗi fam miliyan 25 bayan biyan kuɗaɗen haraji. Ƙarshen rahoton kenan, Musbahu Shehu Bala ce ɗayan gurasa a labaran SVTV.
Sai kuma a jihar Yobe, inda aka jawo hankalin mahauta da sauran masu sana'ar dabbobi a jihar Yobe da su kiyaye dokokin lafiyar dabbobin da suke yankawa. Ga wakilinmu a jihar Yobe da kuma abin da ya haɗa mana.
Dan ganin an inganta lafiyar al'umma da kare su da dukkanin waɗansu cututtuka da ke da nasaba da dabbobi ko kuma cin naman su, hakan ya sa gwamnati ta ƙirƙiro da mayanka ta zamani, har ma yanka a cikinsu ya zama doka, a cewar Alhaji Maduku Maiduka, wanda shine shugaba na abatuwa ta Damagaram.
Dokar ƙasa ta ce shi nama wanda ya kasance za a kai shi a saida, za a sa shi cikin kasuwa. Duk busar da za a yanka namanta a zuwa ya kasance za a sa shi cikin kasuwa, za a saidawa a ba al'umma su ci, to ya kamata a yanka ta a wurin da gwamnati ya tsaida. A ƙauyuka abin da aka ce ma, akwai abin da aka ce ma aire d'abattage, a babban birni akwai abin da aka ce ma abattoir kuma yanka.
Tuni dai masanan ke nuna cewa akwai illoli da ake fuskanta wajen rashin tantance naman da al'umma za su ci, har ma da dabbar. To ko wasu irin illoli ne?
Ita dabba wadda za a yanka, tun farko, tun ba a yanka ta ba, ya kamata a duba lahiyarta. A duba lahiyarta saboda akwai cutoci wanda in an kare aka dabba ba an gane su, su kuma suna iya illa bisa lahiyar mutum. Na biyu, in aka yanka dabba, akwai cuta wadda take bisa nama, wadda wanda yake taɓa naman kafin ma a ci, mahaucin da yake aikin nama, tana iya shiga jikin shi. Na uku, wanda zai iya sayan naman nan ya zo ya dafa, wanda za ta iya shaho shi, ta shahi iyalin shi gaba ɗaya. To ka gani kenan hatsari ba kaɗan ba.
A dabra da hakan, ana iya cewa yanka a cikin gari na da nasa illa ga yanayi ko muhalli na al'umma.
In an ka ce a cikin gari za a bari a yanka dabbobi ko ina, za a ɓata yanayi. Menene za a ɓata yanayi? Jini za a zubda. Akwai cuta wadda take hita daga cikin jini. Shi jini in an ka zubda shi, kamar an yi shibka ne. Abai cutoci suke hita, an kai shibka me aka cawa ko wani abu tana hitowa. To shi jini in aka zubda shi a wurin, kamar an yi shibka ne. Cuta da dama tana iya tsirowa, tana iya hitowa daga nan wurin, wadda za ta watsuwa cikin al'umma. Kenan in an ci dabbobi wanda za a ci ana yanka ko ina cikin gari, wannan hatsari na bisa lafiyar mutane. Na biyu, wannan tumbin da ake zubda shi ma hatsari ne. Shi ma akwai cutocin da suke hitowa daga cikin wannan tumbi su shiga cikin al'umma, su ma ya zamanto ciwo gare su.
To kowane tanadi aka yi ga wanda ya saba ma dokokin da hukuma ta ƙirƙiro?
Wanda ya saba dokar shine aka ce yankan gida. Menene yankan gida? Wanda bai yanka dabba wurin da gwamnati ya keɓe ya ce a yanka dabba, inda sai da ta zakai, banda wannan na layya kana yanka gida. Amma dai duk dabba ko watan da za ku yi, bai kamata a yanka dabba gida ba. Al'umma ya kamata su yi kokowa da wannan, tunda duniya ta zama to yanzu kai yanzu ka ga makwabcin ko mahauci ne yana yankan gida, sai kai shiru ka ƙyale, gudan kana sayan nama da arha, ko gudan kana tsoron ga gayi ka gani ka tona mashi. In ba gayi ba, ka saba ma abubuwa da dama, ka saba ma doka, ka saba ma addinin mu, kuma wata rana za ka yi cizo hannu ka ce inda na sani. Amma a lokacin da ka ga yana yi, ya kamata ka sha hankalin shi. Doka ta yi tane da dama. Na ɗaya, ana iya saka kwaso, wannan kuɗi yake juju yake yi, ana iya saka kwaso daga wata 3 zuwa shekara 3, ko ku ai maka tara da shekara 500 zuwa miliyan 1.
To koya shugabannin mahauta ke faɗi tashin ganin takwarorinsu mahauta Sun kiyaye waɗannan ababe da ake nihi kamun a kai ga buga doka a kansu.
Yankan gida ba fa'ida ba ne, doka ta hana shi. Tunda aka ce babban birni kuma an yi mayanka, an gwamnati ta keɓe wuri wanda za a je a yanka dabba da mushe na nan ya duba maka lafiyar shi, ka zo ka sai da abinka cikin tsanaki ba tare da wani jin tsoro ba ko wata illa. Vraiment yankan gida yana da hatsari. Tana yawa wata labba ko batta da lahiya, ka je ka yanka ka sai da ma mutum nama ya ci, wani abu ya same shi, ciya za a yi mahauta ne an yi wannan. Shine wannan waye kai muna bi muna gaya ma mutane, kuma alhamdulahi ba mu ce ba an hwasa yankan gida, amma dai muna tsammanin abin ya ragu ba irin na da ba.
Kai koma ba haɗi ba, yankan da a wuraren da gwamnati ta yi tanadi yana da ɗimbin mahimmanci, duba da cewa sai an kula da lafiyar dabbobin da kuma naman, wanda muddin aka gano suna da wata illa ba za a kai ga barinsu ba har su kai ga taɓa lafiyar al'umma, lamarin da ke sanadiyar rasa rayuka a wani lokaci. Kuma masu iya magana na cewa idan kunne ya ji, gangar jiki ya tsira.
Duk dai a jihar Yobe, hukumar kula da shige-shige ta Najeriya ta yi wa wasu daga cikin jami'anta manya canje-canjen wuraren aiki, a inda aka sauya babban jami'in hukumar a jihar Yobe wurin aiki zuwa jihar Imo. Ma'aikatan hukumar a jihar Yobe sun gudanar da wani taro da nufin girmama shugaban nasu da aka sauya gurin aiki. Ga abin da Ado Yaro Gashuwa ya haɗa mana.
A wajen karrama tsohon shugaban jami'an shige da fice na jihar Yobe, Alhaji Tijjani Ingawa Lawan, cewar Muhammad Idris Nyanko, mataimakin shugaban jami'an shige da fice na jihar Yobe, ya ce babu shakka sun yi jimami na barin wato wannan wuri da Alhaji Tijjani Ingawa Lawan ya yi, ganin yadda yake ba da kulawa ta musamman inda yake aiki babu kama hannun yaro.
Gaskiya wannan rana rana ce muhimmiya ga tarihin jihar Yobe ma gaba ɗaya, domin wannan shugaba namu da Allah ya yi wa canjin wajen aiki daga Yobe zuwa jihar Imo, abu ne wanda mun yi farin ciki ta wani ɓangaren, ta wani ɓangaren kuma mun yi baƙin ciki. Baƙin ciki saboda rabuwa da mutumin da muka san irin ƙwazonsa da abin da ci gaban da ya kawo a wannan jiha.
A nasa ɓangaren, Suleiman Baba Gimba, ɗaya daga cikin jami'an shige da fice a jihar Yobe, cewa ya yi babu shakka wannan lamari abu ne wanda ya zo a bazata, don haka suka yi fatan alkhairi tsohon controller na wato immigration na jihar ta Yobe, Allah ya sa ya ci gaba da ayyukan da ya fara.
Na shi wannan send forth da muka shirya don mu karrama shi controller namu, uba gare mu, wanda Allah ya yi ba shi ci gaba as controller, ya zama commandant a Nigeria Immigration Training School Olu, as NISOL. So sannan kuma mu karrama shi kansa sabon controller namu mai zuwa. So alhamdulillahi, mun gode Allah da ya nuna mana wannan rana. Mun yi farin ciki, kuma a hannu ɗaya mun ji wani iri, dan duk wanda ka zauna da shi lafiya kamar wannan mutumin ya wannan wata dai muna ga yana cika shekara 1 da wata 9, bai taɓa ganin cewa mutum zai iya yin wani kuskure da ba zai gyara shi ba.
Daga ƙarshe, Umar Hassan Bobocho, ɗaya ne daga cikin shugabanni na wato jami'an shige da fice a hukumar immigration a jihar Yobe, cewa suna da kyakkyawan fahimta juna tsakaninsu da al'ummar gari, kana ya fatan alkhairi ya kuma ja hankalin dukkanin immigration da su haɗa kai wurin gudanar da ayyuka domin samun ci gaba da raya ƙasa.
A tsakaninmu da mutanen cikin gari ba damuwa, muna da kyakkyawan dangantaka da mutane, don suna yawan zuwa nan su zo su nemi abubuwan da zai taimaka musu zuwa tafiyansu, zuwa da za su tafi ko aikin haji ko kuma dai tafiya 'yan kasuwa haka wanda za su tafi.
Masu kallon mu, da fatar kun ji daɗin kasancewa tare da mu. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen rahotannin na wannan mako. A madadin jagorar shirin Samira Ibrahim, ni Rahama Ibrahim Dosa ke cewa da ku ku sha ruwa lafiya.